لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayan kai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau yammacin Lahadi 12 ga watan Safar shekara ta 1443 da kuma ya zo daidai da 19 ga watan tara miladiya ta 2021. Karatunmu na littafin Ar-Rahiqul Maktum na Safiyur Rahman Mubarak Furi rahimahullah. Satin da ya gabata mun tattauna akan ghazwat Muhammad bin Maslama, yaƙin da Muhammad bin Maslama sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je yayi. Yau kuma za mu tashi akan ghazwat Bani Lahyan, yaƙin Banu Lihyan. Malik cewa Banu Lihyan humul ladhina kanu qad gadaru bi asharati min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi raji'. Banu Lihyan su ne wa'annan mutanen wadda suka ha'inci mutum 10 cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam a wajen da yake ce masa Arraje. Da mun karanta wannan abin a baya, ina wajen muna kaman bara kenan, wadda wasu mutane muka ce su sama Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce, ya Rasulullahi, mun musulunta, mutanen yankinmu mun musulunta, amma muna so a haɗa mu da zaratan sahabbai kamar mutum 10 wanda za su je su dinga karantar da mu addini, saboda ba addinin musulunci ba zai yi ba sai da ilimi. Annabi ya zaɓi mutane guda 10 masu ƙoƙari, masu himma sosai, ya ce ku bi wayannan mutanen, ku kai su, ku bi su garinsu, ku je ku karantar da su addini. A sai su wayannan mutanen an haɗa baki da su ne akan su janyo wasu cikin sahabbai in sun taho sun bar garin Madina, kamun su ƙarasa garin su su kashe su a hanya. To haka suka samu wayannan zaratan sahabban wadda makarantan Qur'ani ne ƙwarai da gaske, suka ha'ince suka kashe su. To Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan abin ya mai ciwo sosai. Mutum ne ka tura shi da nufin zai je karantar da mutum, kuma sai kisa ya biyo baya. To Malik Shabun Lahyan su ne wadda suka ha'inci wa'annan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam din, wadda sababu fi idamihim, kuma su ne sababin kawar da su a rayuwar duniya ma gaba ɗaya. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya yi dogon bayani ma a wannan wajen. Walakin lamma kanat diyaruhum mutawaggilatun fil Hijaz ila hududi Makka. Malai su amma su wayannan Banu Lihyan din da ya kasance gidajensu suna cikin yankin Hijaz, in ka zo ka ƙarshen inda zaka taho daga ka wuce inda suke a tsakiyar Hijaz, in ka zo inda ka wuce Hijaz zaka shigo ɓangaren garin Makka, nan gidajen suke. Mun gane? Idan misali aka ce nan ne Hijaz, nan zaka shiga ɓangaren garin Makka, to su gidajensu yana tsakiyar Hijaz, ƙarshen inda daga ka bar garinsu zaka shiga ɓangaren garin Makka ne. Wattarat ash-shadidatu qa'imatun bayna muslimin. Malice kuma yanayi mai tsanani wani abu ne da yake tsaye cak kan musulmai. Kenan yanayin da musulmai suke ciki wani abu ne mai tsanani bainal muslimina wa quraishi wal quraish wal arab. Musulmai suna cikin wani ne mai tsanani, a gefe guda suna da matsala ta Qurayshawa, Qurayshawan garin Makka sun saka su gaba. Wanda ba kuma ta baya har sun yi cincirin da su zo domin kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam da kawar da garin Madina ma gaba ɗaya a yaƙin Ahzab. A gefe guda musulmai suna cikin wani tsanani da Qurayshawa, a gefe guda kuma ga matsala na munafurcin Larabawan ƙauye. Al-arabu ashaddu kufran wa nifaqa. Da kaga sai ya zama musulmai suna cikin tsaka mai wuya. Ta gefe guda mushrikan garin mushrikai na Qurayshawa sun matsa musu, ta gefe guda kuma a munafukan Larabawa sun matsa musu.
Da haka lam yakun rasul ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yatawaggala fil bilad bi muqarabati min al-adu al-akbar. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tsaya ya auna, ya ce to yanzu Banu Lihyan ɗin nan, idan muka ci za mu kai musu hari, gidajensu daga ka bar garinsu ka shiga garin Makka, haka ne? Tunda muka ce daga inda garinsu ya ƙare zaka tunkari garin Makka ne, tsakaninsu da garin Makka babu nisa. Da haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lam yakun yara Rasulullah, malai ce Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake ganin bai kamata a ce an ya tawaggal, ya shiga fil bilad, ya kai hari magaruruwan da bi maqrabati min al-adu al-akbar, suna kusa da abokanan gaban su manya ba, su ne Qurayshawan garin Makka. Kaga daga Qurayshawa sun ji cewa manzo Allah ya kawo Banu Lihyan hari, Qurayshawan garin Makka za su kawo hari, da haka za su kawo Banu Lihyan ɗauki, wanda lokacin da dama za a tafi wancan aika-aikar na Ahzab su ma sun shiga ciki an je da su. An gane? Kaga tunda akwai wannan yarjejeniyar, manzo Allah sai yake ganin ya kamata mu tsaya mu dogon tunani kafin mu ce za mu kai musu hari, mu je mu afka musu da yaƙi, Qurayshawan garin Makka su hawo kanmu, ya zama ba mu da ƙarfin da za mu yi yaƙan Banu Lihyan da kuma Qurayshawan garin Makka. Dole mu tsaya mu yi tunani mu ga ta ina za mu tunkari yaƙin nan, ai dole ne. Falamma takhadalat al-ahzab, a baya wannan shine tunanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan Banu Lihyan kafin a zo a yi yaƙe-yaƙen da manzon Allah ya yi na ruguza, na ragewa mutanen garin Makka ƙarfi, kamun a zo a yi su Ahzab, su Quraiza, su waye. Amma falamma takhadalat al-ahzab, malai ce lokacin da Allah ya kaskantar da mutanen gwalalo, mutanen Ahzab, da aka yi cincirundo tsakanin Qurayshawan garin Makka da su Banu Lihyan da su waye su waye, su aka yi cincirundo aka zo, Allah madaukin sarki ya kaskantar da Larabawan, ya kaskantar da wannan rundunar. Waradallahu alladhina kafaru bighaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu min qital. Da haka Allah ya kaskantar da su, wastauhanat azaimahum, duk wani kuzarin su ya raunana. Tunda ga yanzu wannan yaƙin Allah sarki ya nuna wa kafirai cewa musulmai ne akan gaskiya, tunda gashi Allah ya kawo agaji. Mutum 10,000 sun tunkaro mutum 4,000, ta yana dama zaka ci yaƙin nan ma zai yiwu. Amma Allah ya kawo sojoji, Allah ya ce arsalna alaihim rihan wa junan lam tarawha, Allah ya ce muka aiko musu iska da kuma sojin da ma ba su san su ba sa gani, mala'iku suka dinga zuwa suna kashe su. Da haka malai yake cewa wannan yasa kuzarin su ya raunana. Wastakanu lizurufin rahina ila haddin ma. Da haka wannan yasa suka ga yanayin ya aka samu sun kai wani yanayi na tsoro zuwa ga wani mataki mai nisa. Da haka sai kawai suka fara tsoratan musulmai, sai suke ganin duk lokacin da faskaciya suka yi musulmai hari, wannan iska za ta ƙara zuwa, wannan da suka dinga fille musu kai ba sa ganin su ba su ƙara zuwa. Ra'an alwaqtu qad ana li an ya'khudha min Bani Lihyan thari ashabil maqtul birraji. Manzala da yaga cewa yanzu Qurayshawa suna jin tsoron sa, wayannan kabilun da suka hada kai da Qurayshawa suka kawo masa hari, su ma sun fara jin tsoron sa. Annabi sai ya ga to yanzu fa lokaci yayi, an gane, lokaci yayi da zai ɗauki fansa akan kisan wannan mutane 10 da aka yi a Raje. Manzala sai yake ganin yanzu fa lokaci yayi. Banu Lihyan su suka fito suka kashe innan mutane, annabi sai ya ce to yanzu lokaci yayi da ya kamata mu ɗauki fansa, tunda da muna tsoron kar mu kai musu hari, Qurayshawa su afku kanmu, amma yanzu ma Qurayshawa tsoron mu suke ji, to ya kamata mu je mu ɗauki fansan wayannan mutum 10. Fa kharaja ilaihim fi Rabi'il Awwal aw Jumada al-Ula. An yi saɓani wajen wani wata manzo Allah ya fita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya fitan musu a Rabiul Awwal ko a Jumada al-Ula, shekara ta 6 bayan hijira, fi mi'atin min ashabihi, cikin tawagar mayaka mutum 200. Manzo Allah ya ɗauki zaratan sojoji mutum 200, ya ce mu je mu kai wa Banu Lihyan hari dan mu ɗauki fansar mutanen mutum 10 da suka kashe wanda babu gaida babu dalili. Wastaklafa al-Madinati Ibn Umm Maktum. Manzo Allah da zai tafi, to ba a barin garin Madina babu shugaba ai. Akwai marasa lafiya, laysa al'ama harajun wala al'araji harajun wala al-maridi haraj. Akwai marasa lafiya, akwai guragu, akwai makafi, akwai masu uzuri, akwai mata, akwai yara. Da haka ba zai bar Madina babu kowa daga mata sai yara ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya shugabantar da Abdullahi ibn Umm Maktum a matsayin shine shugaban garin mai dama, shi makaho ne. Kaga yana da uzurin dama ba zai ji yaƙi ba ko? Sai aka so kai yanzu tunda kai kana da uzurin dama da ba za ka ji yaƙi ba, ka zama shugaba a garin Madina. Kai ne yanzu ka zama a jagora. Wa azhara annahu yuridu sham. A lokacin da za a fita, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wa sahabbansa, yaƙin da za mu tafi yau, Siriya za mu kai hari, ƙasar Siriya za mu kai wa hari. Mun gane? Sahabbai suka ta yada a gari, Annabi zai tafi Siriya, Annabi Siriya zai kai wa hari, Siriya za kai wa hari. Siriya na haka, Banu Lahyan na haka. Yanzu kaga duk hankali zai tafi na duk wani ɗan gulma da zai hau doki yayi sauri, mutanen wa zai kai wa gulma? Sun asra as-sayr, Annabi sai yayi sauri kuma bai tafi irin tafiya ta a hankali ba, sai ya dinga sauri dan su wanda yanzu idan aka juya akalar yaƙin, kafin a kai musu labari, duk wanda zai kai musu labari manzo Allah yayi nisa, nisan da kafin ya ce zai kai labari har zai dawo garin Madina, dan gulma ya ɗauka ya je ya kai wannan mutanen. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci matazara mai nisa a tafiyarsa. Da haka Annabi sai ya fara sauri, ya fara sauri hatta hattanta ila badin guran. Manzo Allah har sai da ya ji wani waje, wani kwari, wani rami da ake ce masa badin guran, wadin baina Amaj wa Usfan. Wannan kwarin yana tsakanin wani waje da ake ce masa Amaj da Usfan. Haythu kana musabu ashabihi, a nan wannan kwarin ana aka kashe sahabbansa mutum 10, a nan ramin a nan ma aka kashe su. Da haka falam yaqdir minhum Usman fatarahama alaihim wa da'a lahum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙa musu rahama, ya roƙa musu gafarar Allah. Wa sami'at bihi Banu Lihyan. Banu Lihyan sai suka ji labarin cewa fa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito, amma fa ba mamaki mu zai ka hari. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma lokacin har ya ziga ya kewayo daga inda ya je din, da na faɗi sauri yake ayi, daga ya je inda zai kwana har manzo Allah kawai ya kewayo ya dawo. Fa harabu fi ru'usil jibal. Dama tsarge suke tunda suka ji Annabi ya fita, sun san manzo Allah ya saba haka, in zai zo muku sai diverting, kawai sai suka hau kan duwatsu. Falam yaqdir minhum ala hadin, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai samu kowa cikin su ba. Fa qama yawmayn bi ardihim, Annabi ya shiga tsakiyar garin su, yake inda garin su yake, manzo Allah ya zaman kwana biyu. Wa ba saraya, Annabi ya ce tunda mu muna nan, kai da kai da kai, manzo Allah ya ɗebi wasu tawagar sojoji ya ce ku shiga garin ku je ku mana farautar su. Falam yaqdiru alaihim, amma kafin wannan tawagar ma su duk mutanen sun gudu. Fasara ila Usfan, daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai to shikenan ba sun gudu ba, manzo Allah sai ya wuce Usfan. Fa ba'atha asharatu fawaris ila Qura'il Gamim, manzo Allah daga nan sai ya tura wasu gwarazan sojoji zuwa wani waje da ake ce mishi Qura'ul Gamim litasma'a bihi Quraish. Wannan wajen shi kuma in ka bar kabilar anguwar Banu Lihyan, in ka bar yankin Banu Lihyan kai ɓangaren garin Makka, to yana tsakanin garin Banu Lihyan da garin Makka, anan ake da Qura'ul Gamim. Manzo Allah ya tura wannan sojojin, zaratan sojoji, yace ku dan je ku dan yi atisaye a wajen, dan Qurayshawa su ji labarin cewa fa kun zo kusa da inda suke. Sun maraja ila Madina. Manzo Allah ya tura wayannan sojojin suka je suka atisaye, aka yi dan harba harban kibiyoyi haka, aka dan yi sukuwa da dawakai. Masu wucewa suka kawo Qurayshawan garin Makka labarin cewa fa mun ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna dan atisayen soji a kusa da Kufa, sun bar Banu Lihyan ma fa sun kusa zuwa garin Makka. Kaga Qurayshawa su tsammanin yanzu Annabi su ya ka hari ba, sai da cikin su ya ɗoruruwa suka tsorata, hankalin su ya tashi. Kawai sai manzo Allah ya ce a ga wannan sojin su dawo. Da suka dawo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mu koma garin Madina. Suna tsammanin za a kai musu hari ba, kaga za su dan yi shiri su kintsa su yi waya ba. Annabi sai ya ce mu koma gida. Sai lokacin da suka sakankance ba su tsammani, kawai sai manzo Allah ya zo. Yanzu sun ji labari za su shirya ai. Wa kanat ghaibatu anha 14 laila. Barin garin Madina manzo Allah yayi, ya tafi Banu Lihyan, da tafiyarsa da dawowansa manzo Allah ya bar gari tsawon kwana 14 ne baya nan, kinan sati biyu. Da manzo Allah ya dawo gida, mutaba'atul bu'us wa saraya, Annabi sai to zama bai kama mu ba. Annabi sai ya dinga tura sojoji daban-daban zuwa garuruwa daban-daban, ƙauyuka daban-daban, Zuwa ga mutane daban-daban ana kai musu hari, wanda tun da suka dinga cutar da manzon Allah, suna cutar da musulunci. Malaci thumma taba Rasulullahi fi irsalil bu'us was saraya. Daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai dinga jerin gwano wajen tura sojojin yaƙi da kuma sojoji wadda shi baya ciki. Wa haka suratun musaghiratun minha. Malaci daga cikin sojin da manzo Allah ya dinga turawa da mayaƙa da Annabi ya dinga turawa, ga kaɗan daga cikin wanda yayi a bayan wannan yaƙin Banu Lihyan ɗin. Akwai Sariyatu Okasha bin Muhsin, akwai wasu tawagan mayaƙa. Da aka ce sariya shine tawagar soji da manzo Allah baya ciki. An yi selecting sojoji amma shi annabin baya ciki. To akwai tawagar sojojin Okasha bin Mihsan ila al-Gamar. Manzo Allah ya tura shi ne zuwa wani gari ake ce mishi Gamr fi Rabiul Awwal, wanda wannan sojin an tura su ne a watan Rabiul Awwal aw al-akhir ko Rabiul Akhir sanat 6 min al-hijra, shekara ta 6 bayan hijira. Kharaja Okasha fi 40 rajulan ila Gamr. Okasha ya fita cikin sojoji mayaka mutum 40 zuwa wajen da ake ce mishi Gamr ma al-Libani. Farral qaum, su mutanen suna jin labari kawai sai suka tsere. Wa sabal muslimuna mi'atai ba'irin. A wannan tafiyar da aka yi, musulmai suka samu raƙuma 200 saquha ila Madina a matsayin ganima, suka koro su zuwa garin Madina. Ba a ma yi yaƙin ba saboda sun ji labari sun gudu. Sai tawaga ta biyu, Sariyatu Muhammad bin Maslama. In ba ku manta, a bayan ma manzo Allah ya tura Muhammad bin Maslama zuwa wani gari ba, to yanzu ma annabi sake tura shi ila Dhil Qassati, zuwa ga inda ake Dhil Qassa fi Rabiul Awwal aw akhir, zuwa kabilan Dhil Qassa a Rabiul Awwal ne ko a Rabiul Akhir, shekara ta 6 bayan hijira kina. Wata ɗaya manzo Allah ya tura Okasha, ya tura Muhammad bin Maslama. Kharaja ibn Maslama fi asharati rijal ila Dhil Qissa. Muhammad bin Maslama ya fita cikin sojoji mutum 10 zuwa ga Zulqissa fi diyar Banu Sa'laba, wanda Zulqissa kabilar Banu Sa'laba ne a wajen. Suna wajen ne Zulqissa, amma kabilar da ke zuna a wajen su ne kabilan Banu Sa'laba. Fa makkana alqawmu lahum, mutanen, an gane, mutanen sai da suka ji labarin musulmai na zuwa, Muhammad bin Maslama yana zuwa da mutane sahabban manzo Allah mutum 10. Mutanen garin gaba ɗaya suka samu waje suka ɓuya, suka yi ambush. Da suka ɓuya, fa makkana alqawmu lahum wa hum mi'a. Mutane kuma da suka ɓuya mutum 100 ne suka ɓuya wa musulmai. Falamma namu, da musulmai suka samu waje suka kwanta za su yi bacci, qataluhum, gaba ɗaya suka samu wannan musulmai suka kashe su, illa ibn Maslama. Wanda ya tsira shine Muhammad ibn Maslama, fa innahu aflata minhum jarihan. Shi ya samu ya tsira ya gudo garin Madina, amma da raunuka masu tsanani fa. Shi ma an mai kace-kace jikinsa, an yayyanke shi, an sassare shi. Amma sauran gaba ɗaya an kashe su, an musu ambush. Dama haka yaƙi yake, ɗaukan adashe ne ai. Wataran in ka ɗauka, wataran za a ɗauka a kanka. Sai sariyat Abi Ubaida ibn Jarrah, sai kuma tawagan mayaƙan Abu Ubaida ibn Jarrah, ita kuma ila Dhil Qissa. Da wayancan mutanen suka ha'i suka wayannan sabon ambush, Muhammad ibn Maslama shi kadai dawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to shikenan, za mu sake maida musu wasu mutanen. Sai aka tura Abu Ubaida ibn Jarrah zuwa ga wannan the same wajen Dhil Qissa a Rabiul Akhir, a the same wata, a shekarar 6 bayan hijira. Wa qad ba'athahu an-nabi ala ithri maqtal ashab Muhammad bin Maslama. Ana kashe wannan tawagan na Muhammad bin Maslama, annabi ya ce Abu Ubaida ka bi bayan su kawai. Fa kharaja wa ma'ahu 40. Kaga da wancan kar an fita da mutum 10, a yanzu manzala sai za a mai sojoji mutum 40 ila masari'ihim. Annabi sai ya ce amma kai ma abin da zaka yi shine zaka musu kwantan bauna ne, an gane, ka je ka fake su, ka dinga tafiya kana batar da bakin zaren. Ya kamata ka je garin a lokacin da suke bacci ne. Sun kashe tawagar Muhammad bin Maslama suna me? To kai ma ka fake su suna bacci. Wajza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha.
Idan mutum ya barna irin ta zaka masa. Fasaru latihim mushatun. A daren sahabbai suka dinga tafiya da daddare. Kaga idan ana dare ai bacci ake yi. Ba wani ma matafiyi da zai ganku balantana ya kai musu labarin kuna zuwa ko? Da haka sai suka bar garin Madina da daddare, suka kwana suna tafiya. Wa wafau Banu Tha'laba ma sabahi fa agaru alaihim. Da haka garin da asuba, garin Allah na fara sha asuba ta yi kawai, kaga lokacin bacci ya fi nauyi ai. Dama arni ba tashi zai yi sallah ba ai. Bacci ya fi daɗi dan sanyin asuban nan, bacci yayi nauyi. Kawai sai Abu Bakar ibn Jarrah da tawagarsa suka afka mutanen da asuba, fagaru alaihim, kawai suka musu bazata, suka afka musu. Fajazuhum haraban fil jibal kawai. Amma da yake dama su ma sun san annabi ba zai bari ba, suna baccin, amma baccin abin da ake ce rikimo. Kana bacci, ko da kana bacci amma kana zama alerted. Eh, zaka zama alerted. Daga kaji fa kawai sai ka tashi, ba za ka bari dama a baka labari ba yi. Da aka fa'ajazuhum haraban fil jibal, da suka ji an fara gudu kawai sai suka fita, sauran sai suka fita a guje, suka shiga cikin duwatsu, suka hau kan duwatsu. Wa sabu rajulan wahidan, amma a nan ma ba a yi sa'a ba, mutum ɗaya aka kama, duk sauran sun gudu. Dama suna cikin takwana yi, mutum ɗaya aka kama. Amma fa aslama, wannan mutum da aka kamo shi aka kawo shi garin Madina ya ma musulunta. Wa ghanamuna amma wa sha, amma sun samo ganiman tumakai da awakai. Sai kuma sariyar Zaid ibn Haritha, sai Zaid ibn Harisa ila al-Jumum, shi kuma an tura shi zuwa ga Jumum ne fi Rabi'il Akhir, shi ma a wata Rabi'il Akhir ne, shekara 6 bayan hijira. Wal Jumum ma'ul li Banu Sulaim, malai ce Jumum sunan wani ruwa ne na kabilar Banu Sulaim fi Marri Zahran, wanda yana wani waje ake shi Marri Zahran, ko Bani Salim ko Bani Salim. Kharaja ilaihim Zaid fa asaba imra'atun min Muzaina yuqalu laha Halima. Zaid ibn Harisa ya fita sai ya kama wata mata mai suna Halima, tana cikin kabilar Muzaina. Fadalatum ala mahallatin min Bani Salim. Da suka kama ta a hanya, su ba san actual inda garin yake ba, sai suka ce mata to kin ga muna so ki nuna mana inda kabilar Banu Sulaim take. Da haka ita ma matar sai da ce to kar ku kashe ni, ba dai kabilar ku so nuna muku ba. Suka ce ita ce, kun ga kuka yi nan kuka miƙe kuka yi haka kuka yi haka za ku samu mutanen. Da haka sai suka bi shawarar da wannan matar ta ba su, asabu fiha na'ma wa sha wa usara wa asra. Da haka suka afka musu bazata, suka samu ganimar tumakai da awakai da kuma bayi, aka kamo bayi a matsayin fursunonin yaƙi. Falamma qafula Zaidan bima asaba wa haba Rasulullahi almazinati nafsaha wa zawwajaha. Lokacin da Zaid ibn Haris ya dawo da wannan mata mai suna, falamma qafula Zaid bima asaba wa haba Rasulullahi almazinati nafsaha wa zawwajaha. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka dawo da ita wannan matar, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ba ta kanta kyautan kanta, wa zawwajaha, manzo Allah ya aure ta. An gane, tana daga cikin matan da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya aura. Sariyatu Zaid ibn al-Ais fi Jumada al-Ula, sai kuma Zaid ibn al-Ais, a sariyar Zaid ila al-Ais, zuwa ga wani waje da ake shi al-Ais. Sariyar Zaid ibn Harisa, the same thing, the same mutum, zuwa ga al-Ais. Wanda kuma an tura shi ne a cikin watan Jumada al-Ula shekarar 6 bayan hijira, fi 70 wa 100 rakibin, mahaya kadai dawakai ma wanda suke kan dawakai kadai mutum 170 ne. Wa fiha akudat amwalu irq Quraish kana qaiduha Abul As khatin Rasulullah. A lokacin ne aka yi sa'a, su kuma tura su ne su tare kayan abinci da kayan si kasuwanci da Qurayshawa suka bayar aka siyo musu ƙarƙashin jagoranci Abul As ibn Rabi, mijin na Zainab, yar manzon Allah. Ke sama da ya ce a nan khatin Rasulullah, surukin Annabi. Annabi da ya ji cewa ga kayan Qurayshawa zai wuce, lokacin da za a baro garin Makka duk dukiyarsa bayan an ƙwace, Annabi sai ce mu ma mu ƙwace mu rage asara. To dai manzo Allah ya ji labarin cewa ga kayan su zai wuce, Annabi sai ya tura Zaid ya ce ka je ka yi masa zaman daku al-Ais, ta nan zai wuce. Abul As ibn Rabi' ne.
Da haka a nan Zaidu ya dakace shi, kuma aka yi sa ya kama shi. Wa aflata Abul As, yatta ya kama kayan, amma shi jagoran kayan Abul As ibn Rabi' ɗin ya gudu. Fa'ata Zainab fastajara biha. Da ya gudu ya san duk inda ya shiga Annabi zai tura a kamo shi. Amijin Annabi zai sa a kamo ka. Lokacin da wasu maha'inta suka ce sun musulunta, Quraniyin suka ce manzala sun musulunta, Annabi ya ce to babu laifi. Zaman da suke a garin Madina sai zama garin Madina bai karɓi jikinsu ba. Kai ko kaje bakunta waje aka sa ɗan yi guda kaɗan kaɗan yi baki haka ba, to sai zama ciwon ulsa ya kama su. So da garin Madina lokacin an yi hijira kaga babu, akwai ƙarancin abinci, an gane? To sai manzo Allah ya ce su je su tirken raƙumai na sadaka su dinga shan fitsarin raƙumi, suna shan fitsarin raƙumi, suna shan nonon raƙumi har za su warke. Da suka je can suna shan fitsarin raƙumi da nonon raƙumi suka warke siral. Sai suka danna mai gadin wajen, sahabin Annabi da yake gadi a wajen, suka kwakule masa ido, suka kashe shi, suka kora wannan raƙuman. Sun yi abin kamun azahar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara sahabbai ya ce ina so kamun rana ta faɗi, ya ce akai su a ɗaura su akan dutse. Aka ɗaure su, aka ɗaura su akan dutse, aka cire musu tufafai. Zafin rana yasa suke kartan ƙasa da haƙwaransu. Manzo Allah ya ce su ma cire musu idanuwa sannan a kashe su. Innama jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilaf aw yunfaw min al-ardi. Haka yadda suka yi haka aka musu. Manzala ya sa aka rama musu. To a nan Abu Lasim bin Rabi da yake ya san duk guduwansa, kafin ka ce mai Annabi zai sa a kamo shi, fa'ata Zainab, sai su samu na Zainab matarsa a garin Makka. Kamun a riske shi Allah ya sa har ya isa garin Makka. Kaga yanzu ya samu kariya ai, tunda masu neman shi ba su iya zuwa garin Makka su kama shi ba. To amma sai zai samu ƴar Annabi na Zainab, sai ya ce mata dan Allah fastajara biha, ya ce dan Allah ina neman alfarmarki, ina neman alfarmarki. Wasalha an tutlaba min rasulillahi raddi amwalil aid alayhi fa fa'alat. Yace kin ga babanki ya ƙwace dukiyar mutane da aka bani jin siyo kaya, kuɗin wani 100,000 kaza, kuɗin wani miliyan kaza, kuɗin wani miliyan kaza. Idan yanzu suka ce ba su yadda ba sai na biya, ta ina zan fara biya? Ba ni da su, ban da hanyar su. Fatauci yake, bai da kuɗinsa, sai dai kawai a bashi kuɗi ya je ya siyo kaya ya kawo, in ya kawo a sallame shi. Ko da da kuɗin shi ma kaga dai ba lalle mutane su yadda ba ai. Kamar yanzu waye tila nan? Akwai tila? Tila ne ba kai? Idan mutane suka kawo ɗinki, kamar misali musamman mata, in suka kawo atamfofi sai aka balla shagon aka sace, me suke cewa? Na'am? Ban ji ba? Za a biya su kayan su. Ka daɗe ba ma sata ba. Eh, ka daɗe ba maka satan ba. Wani bawan Allah, Allah sai kiwon tela da aka masa sata. A can wata a cikin kayan da aka sace, an sace mata lace. Da ta mai shi din an dan samu ya mutsi kaɗan. Ya mata alƙawari kamar misali shekaran jiya za ta samu kayan, sai ya karya alƙawari. Bai ɗinkin ba. Shekaran jiya ta wuce ta kira shi ta dinga bambami. Jiya ta kira shi ta dinga bambami. Ya yanka kayan amma bai haɗa ba. Ɓarawo bai da albarka yi. Da ɓarayin suka zo yau sai suka haɗa har da yankakken kayan ta lace ɗin. Kayan a yanke ma wallahi da suka haɗa da shi. Sai ya kira ta ya ce mata, wance wallahi na kira ki ne in baki haƙuri. Ta ce a'a, akwai maganar wani haƙuri ne kuma? Ai ina ga wata alfarma da zan ma. Ya ce a yanzu ba ma maganan ɗinkin ake ba fa. Ta ce an sace. Ya ce, ta ce wallahi sai ka biya ni. Ba wanda gwamnati ba. Ta ce kar ma ka ɓata hanka lokaci, kawai biya na za ka yi. Kawai ta kashe wayarta. Ta ce wallahi kar ma ka ɓata, kar ma ka roƙi, don wallahi ba zan yadda ba sai ka biya ni. Eh, mai ɗan imani ne ta ce a bata rabi ko? Wadda ta ce a to in a tamfa ta ce ka biya ɗaya ɗauki ɗaya. Haka ake yi. Wanda a ƙa'idar musulunci ba haka ba ne, tunda ba ajiya kika bashi bai. Kawai za a duba a ƙa'idar musulunci akwai sakacinsa, eh akwai sakacinsa, sai ya biya. Babu sakacin shi, Tsautsayi ne faru, ba ajiya kika bashi ba, ba gadi ba, aka sace, a asarar ki ne. Eh fa, wannan ita ce ka'idar musulunci.
Ko waya ma fa.
Na'am?
Ko shagon waya.
Na'am?
Ko shagon da ake cajin waya haka.
Eh mana, ko shagon da ake, ai ba ajiya ka bashi ba ko?
Na ba shi ajiyar mai wani.
A'a, ka kawo caji ne.
Na kawo caji na ba shi, sai na ba shi caji.
Eh, ka ba, yawwa, ka bashi caji.
Na ba shi caji ai.
Eh, ba ajiya ka bashi ba.
Subsequently kuma sai dare ban iya.
A biyan fa da za a yi shine idan ka bashi ajiya, zaka biya shi kuɗin ajiya ne. A nan ne zai biya ka wayarka. Eh, tunda ai shi ma ka biya shi kuɗin ajiyar sa ai. Kuɗin ai kuɗin caji ka biya, kuɗin ajiya bai. Ya za a kawo maka wayar 100,000 a baka ₦30 ka ce an ba kuɗin ajiya? To ka san kuɗin caji aka baka yi. To da haka sai ya ce mata, dan Allah ki roƙa min alfarma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo min da dukiyoyin mutane da aka ƙwace. Idan ba haka ban suka ce in biya, ta ina zan fara biya? Fa fa'alat, sai ta tashi ta je ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce baba, mijina ya zo ya ce yana neman alfarma a wajena. Gashi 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 gashi. Da haka wa ashara Rasulullahi ila an-nasi bi raddil amwal min ghairi an yukrihim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai kira sahabban da suke wannan assignment din. Cewa su waye suka ƙwace kayan da Abul As ya zo wucewa da shi? Aka ce wani da wani da wani. Annabi so wannan dai matar shi ce. Ta zo tana neman alfarma akan a in zai yiwu ku mata alfarma, in zai yiwu ku mata alfarma, ku mayar masa kayan saboda bai da hanyar biyan kuɗin. Wannan alfarma ce mun ga dama ku mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ƙyale su. Kage za nan a nan annabi ya musu dole? Annabin ya ga in ya so zai ce ku mayar musu kayan, ba shikenan ba? Amma saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai adalci, annabi sai bai musu dole ba. Annabi idan kaga idan annabi ya dole za a ce saboda mijin yarsa ne, annabi sai bai dole ba. Faraddul kasir wal qalila. Da haka su kuma sahabban suka ce bai kamata manzon Allah ya nemi wani abu a hannun mu ba. Sai aka ce duk girman, duk yawan abin da aka karɓa a hannunsa a dawo da shi, duk kankanta abu ma a dawo da shi. Wal kabir, duk girman abin da aka karɓa a dawo da shi. Was saghir, duk kankanta abin da aka karɓa ko allura ne a dawo da ita. Hatta raja Abul As ila Makka. Abul As aka zo aka tattara kaya aka bashi, ya ɗiba ya koma garin Makka. Wa addal wada'i ila ahliha. Su kuma mutane da suka bashi kuɗi ya siyo musu kaya, shi wani dama kayanka na kaza ne gashi nan, kayan kaza ne gashi, kayan kaza ne gashi, kayan kaza. Kowa ya bashi kayansa. Thumma aslama, ya ce to gaskiya goma ta arziki da manzon Allah ya mun, addinin sa addinin gaskiya ne. Idan ba annabin Allah ba, ya za a lokacin da za ku bar garin Makka a ƙwace dukiyarku gaba ɗaya, yanzu kuma an samu dama da gashi an kwata za a rage asara. Mata ta je ta roƙi alfarma a ce ko allura ba ta ɓata ba, ko allura ba ɗauka ba. Kai, ya ce wallahi wannan addini addinin gaskiya ne. Kawai ya musulunta. Da ya musulunta ya ce jama'a garin Makka, ha za fi raƙo baini wa bainakum. Ya hijira ya koma garin. Yanzu kaga alfarmar da manzo Allah ya zama mai alkhairi tun daga shi ya musulunta. Ai musulunta mutum ɗaya ya fi mana dukiya gaba ɗaya ai. Faradda alaihi rasulullahi Zainab bin nikahi. Dama manzo lokacin da Zainab ta musulunta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ba zai yiwu kina musulma mijinki yana kafiri ku zama aure ba. Walan ya'ala Allahu lil kafirina alal mu'minina sabila. Allah ba zai bai sanya kafiri ya zama sheke shugabantar musulma ba. Yanzu arne ya tsaya yana ce mace me yasa kike kaza, me yasa kaza? A'a, bai kamata ba. Ai bai kamata ya zama arne ya sama musulmi ba ai. To lokacin Nana Zainab ta musulunta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ba zai yiwu ki zauna a gashin arne ba, sai ta koma garin Madina tare da babanta. Tana zaune a garin Madina tare da babanta, da mijinta ya musulunta ya zo garin Madina ya same ta, manzo Allah sai ya miyar musu auren su na farkon nan ba da talasi sinin wanif. Sun yi zaman shekara 3 ba sa tare, amma annabi ya ce tunda bata yi wani auren ba, annabi ya miyar ta ɗakin mijinta akan aurenta na fari. Wanda ce ka'ida malamai suka ce ko shekara 1000 aka yi, in dai miji ya zama arni, mace tana musulma auren ya tsinke. Amma idan mijin can bayan ya gama yawon iskancin sa a riddan ya dawo ya musulunta, to auren su yana nan matuƙa bata auri wani namijin ba. Kama tabbata fi fil hadith sahih, malai ce kamar da ya tabbata hadisi ingantacce cikin Sahih Bukhari, hadisi ingantacce, radda bin nikahi al-awwal, manzala ya miyar da auren ne da aure, ya miyar musu auren su ne akan auren su na fari, lianna ayat tahrimul muslimat al kuffar lam takun nazar idaka, saboda ayar haramcin musulmi, tahrimul muslimat, haramcin auren Musulma ga kafiri tukuna bar sako ba. Wa amma ma warada min hadith annahu lam yurid lam annahu radda alaihi bi nikahin jadid. Malaci amma ruwaya da suka nuna cewa manzala sai dai sake daura musu sabon aure, aurar da alaihi ba da 6 sinin, ko kuma manzala ya mai da auren ne bayan shekara 6, fala yasihu ma'anan. Malaci ma'anar wannan hadisin bai inganta ba. Kama annahu laysa bi sahihin sanadan. Malaci kamar da kuma dama hadisin ma sanadin shi bai inganta ba. Wal ajab mimman yatamassakuna bi hadha alhadith ad-da'if fa innahum yaqulun. Malaci abun mamaki ma shine akwai da suka riƙe wannan hadisi mai raunin cewa an sake daura wani aure ko an yi shekara 6 tukunna ya musulunta. Malaki cewa abun mamaki gare su ma zaka suna cewa anna Abul As aslama fi awakhir sanat 80 qabil fathi. Zaka suna cewa Abul As bin Rabi ya musulunta ne a ƙarshen shekara ta 8 kamun Fathu Makka. Malaki idan suka ce Abul As ya musulunta a ƙarshen shekara ta 8 ne kamun Fathu Makka, thumma yunaquduna anfusahum. Malaki sun faɗi wannan sanan da kansu da kansu kuma suka ƙara warware maganar su da kansu. Fa yaqulun, kuma suke cewa inna Zainab matat fi awakhir sanat 80, suka ce kuma Zainab ta mutu ne a farkon shekara ta 8. Akwai tuka ba? Sun ce Abul As ya musulunta ƙarshen shekara ta 8, sun ce Zainab kuma ta mutu a farkon shekara ta, to tana kabari ke ne je ne ma da farmato turki manzon Allah? Kaga abin ba zai yi ba ai. Malaji su da kansu ma suna tufka da warwara. Wa qad basana al-kalamu shay'an fi ta'liqina ala Bulughul Maram. Malaji hakika wannan maganar mun yi dogon bayani wajen warware rikicin da ke kanta a taliqin da yawa Bulughul Maram. Wajnaha Musa bin Uqba ila anna hadha al-hadith waqa fi sanat 70 min al-hijra. Malaji amma babban malami Musa ibn Uqba ya rinja da cewa wannan kesin ya faru ne a ƙarshen shekara ta 7 min qibali Abi Basir wa ashabihi. Malai ta ɓangaren Abi Basir da tawagarsa, walakin zalika za ya bi hadith sahih wala da'if. Malai ce wannan magana ita ma ba za ta yi a ce an gwama ta da hadisi ingantacce ba, balantana ma a ce ma hadisi ma bai inganta ba. Sai sariya ta shida, sariya ta Zaid aidan. Malai akwai sariyar Zaidu ibn Harisa again ila Tarif, zuwa wajen da ake sha Tarif, aw ila Tarif aw Tarfi fi Jumada al-Akhir. Malai a watan Jumada al-Akhir shekara ta 6 bayan hijira. Kharaja Zaid fi 15 rajulan. Zaid ibn Harisa ya fita cikin tawagar sahabbai mutum 15 ila Bani Tha'laba, zuwa kabilar Banu Sa'laba. Faharabat al-Arab, dama wajen ƙauye ne, duk ƙauyawan sai suka tsorata suka gudu. Wa khafu an yakuna Rasulullahi sara ilayhim, su tsoron sun ɗauka asalin gwarzo yana ciki, sun ɗauka da manzon Allah aka zo, su manzon Allah suka fi jin tsoro. Fa asaba min na'amihim 20 ba'iran, a cikin dabbobin su aka kama ganima, aka samu dabbobi tumakai guda 20. Wa ghaba arba'a layali. Zaidu ya tafi wannan yaƙin, ya bar garin Madina ya kwana 4 bainan, daga baya sai ya dawo. A sariya ta bakwai, sariyat Zaid aidan, ita ma Zaidu ne dai. Da yake shi mazalla yana son sashi aikata ya saboda bawan annabi ne, asalin sa bawan na Khadija ne, ta bawa manzon Allah kyauta Zaid ibn Harisa. Manzon Allah ya yanta shi, shi yasa ake cewa Zaid ibn Muhammad. Akan shi Allah yake cewa uduhum li abaihim wa aqsatu inda Allah fa lam ta'lamu abahum fa ikhwanukum fid dini wa mawalikum. Akan shi ne har ake cewa Zaid ibn Muhammad, Zaid dan Muhammadu. To kaga idan manzo Allah yana sa ayan wasu za a ce ai dan ba nashi ba ne ko yana tura a kashe su, manzo Allah shi sa yake saka nashi. Shi yasa aka kula ko yaƙi yaƙi aka je za a yi gumurzun fari, annabi sai sayyidina Hamza fita babbansa, Aliyu fita, an gane ai. Manzo Allah ya fi son sa nashi dan a gane cewa ba so yake a kashe ayan mutane ba, in ma kisan ne to ga nashi. Zaidu ya fita ila Wadi Qura, ya je da zaki shi Wadi Qura fi Rajab sana 60 min al-hijra. Ya tafi zuwa Wadi Qura a watan Rajab shekarar 6 bayan hijira. Kuma duk wannan yaƙi-yaƙin an yi su a shekarar 6 bayan hijira ne. Kharaj Zaid fi 12 rajulan ila Wadi Qura. Zaid ya fita zuwa Wadi Qura a cikin tawagar sojoji mutum 12. Listikshafu harakatil adu in kanat hunaka. Amma shi Wadi Qura din an je ne a yi survey, an je ne a ɗan yi spy, a ɗan duba a gani cewa ko suna ɗan shirin kawo hari garin Madina. An je ne a ɗan bincika, a ɗan yi bincike, an gane ai.
Irin dan leƙen asiri haka aka je a yi a gane cewa ko suna shirin kawo garin Madina hari. Fa hajama alaihim sukani Wadi Qura. Su kuma mutanen Wadi Quran da suka sabon manzala sun je, kawai sai suka afka musu. Suka afka sahabban Annabi gaba ɗaya. Faqatalu tis'a, sai suka kashe mutum tara. Wa aflatat salasatun fihim Zaid bin Harisa. Uku ne kawai suka samu tsira, dama 12 ne. An kashe tara, ba saura uku ba. Uku ne suka samu tsira, a cikin sa akwai komandan su Zaid bin Harisa, shi ya samu tsira. An je bincike, kawai su mutane suka afka musu ma. Sariya ta takwas, Sariyatul Khabati. Ita ce sariyar ganye. Khabat shine ganye, ganye wata bishiya ne ake ce mishi khabat din. Yana da dan faɗi hakan nan kore. Tadhkuru hadhihi sariya fi Rajab. Malici ana ambar cewa wannan siyakin ya faru ne a watan Rajab shekara ta 8 bayan hijira. Walakin na siyaq yadullu ala annaha kanat qabla al-Hudaybiyah. Malici amma sai dai in ka kula da siyakin yaƙin, ya faru ne a kamun ayi sulhu Hudaybiya. Kenan sulhun da manzo Allah ya je zai umara aka hana shi shiga, ya koma garin Madina, ya dawo shekara ta gaba ya Fathu Makka. Qala Jabir, Jabir yake cewa ba'athana an-nabi fi 300 rakibin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura mu yaƙin a cikin muna cikin tawagan mahaya mutum 300. Kina an samu dawakai aka ɗaura mutane 300 a kansu. Amiruna Abu Ubaida bin Jarrah, kwamandan mu a yaƙi shine sahabin manzo Allah Abu Ubaida bin Jarrah. Narsudu iran li Quraish, shi ma mun je ne mu dakaci wasu ayarin Qurayshawa da suka siyo kaya mu kwaci. Irin abin da ya faru da Abul As ne. Fa asabana ju'un shadid. Muna jira yanzu ne za su baro sha mustaho, an jima ne, yanzu ne, an jima ne, kai guzurin mu ya ƙare. Sai zama yunwa ta matsa mana sosai, hatta akan alkhabadu. Yace har sai da aka kai matakin zunzurutun yunwa ta dame mu, har sai da muka fara cin ganyen bishiyar kabat. Yunwa, idan yunwa ta yunwa, me ba ka ci ba ne? Lokacin da ake wannan yamutsin Boko Haram din, akwai wani dattijo da kanshi yake ba mu labari. Yace da aka agoza, ya ce da aka shigo garin su, ya ce sai ya shiga silin ya buya. Suka shigo gidan suka duba, suka duba, suka duba, baya nan. Yace kwanan shi 12 ko 13 a cikin silin. Nace me gayyaci? Yace wallahi kawai ba abin da yake ci, kawai in ya ji fitsari sai ya daga al'aurarsa, sai ya seta a bakin shi, yana yin fitsarin yana shanyewa. Ranar kiyama akwai hisabi fa. Wallahi ya ce haka yi. Yace wallahi da haka ne wannan kwana 13 Allah ya tsayar da ni. Da ji garin yayi shiru, ba kowa, bana jin motsi haka. Yace tsakar dare sai na sauka. Na sauka tsakar dare. Na dinga shiga daji, ina shiga daji, ya ce har Allah ya tsayar da ni na gudu. Da yake Allah yana da kwana, yana da tsawon rai. Shekaran jiya ma na gan shi. Eh fa. Ya yi shi kwana 13 yana shan fitsarin sa, eh? Yace ya sai da aka yi fitsarin in yayi ma dan kaɗan yake yi. Eh, ko da ma jikin zai ɗauki abin da ya samu ai a fitsarin. Ta ma ya zama larura ai. To yunwa ya sa ya ce sai muke cin wannan ganyen bishiyan khabat ɗin. Fasamma fasummiya jeshil khabat, sai ake cewa wannan sojojin namu, sai ake cewa sojojin ganyen khabat. Fanahara rajulun thalathu jazair, summa nahara thalathu jazair, thumma nahara thalathu jazair. Yace an kai matakin da yunwa ta dami mu har muna yanka raƙumai uku a rana mu ci. Wani ma yanka mana raƙumai uku muka ci, wani ma yanka raƙumai uku muka ci. Summa na ba bai nahahu. Kai mutumin da yake mana wannan yanke yanke raƙuman da ake yau an yanka, wannan ya yanka mana uku, gobe wannan ya yanka mana uku, gobe wasu wata waya kuma ta ce a mutum ɗaya ne, yau ya yanka mana raƙumai guda uku, gobe ya yanka mana uku, jibi ya yanka mana uku. Abu Bakar bin Jarrah sai ya hana shi, ce kai bawan Allah barin kin kira raƙumin nan naka haka. Fa alqa ilaina al-bahru dabbatin yuqalu laha al-ambar. To ba aiki ba aikin addinin Allah suka je ba, kawai suna zaune kawai sai Allah masarki ya fiddo musu wani katon kifi, ana cin shi ambar. An gane? Ya fi shak girma. Kawai suka gan shi wani abu kaman dutse a gaban su kawai a bakin teku. Fa akalna minhu nisfa shahrin. Yace haka muka zauna muna ci tsawon kwana 15 muna cin kifi. In kana cin kifi ai dole kai kiba ai. Idan yanzu zaka yi sati kana cin kifi, jikinka sai ya canza.
Amma sai kai sati kana cin nama baka ƙara komai ba. Kifi yafi na yafi amfani a jiki. Daka waddahana minhu hatta thabata minhu ajsamana. Yace yake cewa waddahana minhu, muka samu mai da gare shi. Yace har sai da muka mayar da jikinmu da muka rame a baya dan ganye da muke ci, duk sai da muka mayar da komadan mu. Duk wani da jikinmu ya rame rame duk sai da muka mayar. Wasalu hat, ya ce duk jikinmu ya inganta. Wa akaza Abu Ubaida dala'an min adla'ihi. Abu Ubaida bin Jarrah ya ɗauki wata kaya cikin kayoyin kifin. Fa naza ila atwal rajulin fil jayshi wa atwal jamalin. Yace a cikin mu da Allah ya fi kowa tsayi. Sai wani mutum ya ce gani. Yace a raƙuman wani raƙumi ya fi kowane raƙumi tsayi? Aka ce ga raƙumi. Yace to hau kan shi, kai da ka fi kowa tsayi hau kan raƙumi da ya fi kowane tsayi. Fa umila alaihi wa marra tahtahu. Abu Ubaida bin Jarrah yayi kaman kof da ƙayar. An gane ai. Ya caka ƙayar a nan, ya lankwaso ta ya caka ta a nan. Yace zo ka wuce ta ƙasanta. Mutumin yana kan raƙumin ya zo ya wuce kanshi bai taɓa ƙayar ba. Wa tazawwadna lahamihi wa sha'iq. Yace sannan muka ɗebi wani gutsiran namansa dan ba sai cinyewa ba. Yace muka ɗebi wani ɓangaren namansa da kuma sha'iq, shi ma wani kifi ne. Zaka na ganin shi a kana kallon irin survival Animal Planet ɗin nan aquatic, zaka na ganin wani kifi yayi kamar da fulawa. Eh, shine shaqa'iq. Kifi ne gashi nan amma jikin zaka na ganin da design design kamar fulawa. Shage shi shaqa'iq. Falamma qadimna madinata, ya ce lokacin da muka je garin Madina, ataina Rasulullahi fa dhakarna zalika lahu. Muka ambata manzala labarin abin da mu ya same mu da kuma irin abin da Allah ya je turo mana. Fa qala, manzala sai ce huwa rizqun akhrajahu Allahu lakum. Arziki ne Allah masarki ya ciro muku, abinci ne. Fa hal ma'akum min lahmati shay'un tat'imuna? Manzala ya ce daga cikin naman sa din akwai dan wani yanki da kuka ɗebo ma ku ciyar da mu mana, in akwai ku ba mu ci. Fa arsalna ila Rasulullahi minhu. Jabir ya ce sai muka je gida dan guzurin da muka kawo muka dan tsatsakuro muka aiko manzo sallallahu alaihi wasallam, shi ma ya sa mana albarka. Wa inna ma qulna, malai ce amma mun faɗa inna siyaqi hadhihi sayyidul ala annaha kana qabla Hudaybiya. Malai ce daga jin wannan labarin zaka san cewa ta faru ne kafin yaƙin Hudaybiya, kafin su Hudaybiya. Lana musulmi lam yakunu yata'araduna la yada Quraish ba da su Hudaybiya. Me yasa? Malai saboda musulmai ba su kasance a bayan an yi sulhu Hudaybiya, a wannan shekara da aka yi sulhu, babu wani labari da aka samu cewa musulmai suna ƙoƙarin taron kayan kafiran garin Makka ba. Ba samu wannan ba. Kaga kenan dole a ce kenan ya faru ne kamun sulhun ba. Malai ce wannan ce magana mafi inganci, abin ya faru ne kamun sulhun. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.